To, me da ka ce a dangane da wannan hidima da ake ta TEDx Darazo Local Government yau?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah Madaukakin Sarki. Babu shakka wannan rana ta kasance rana mai muhimmanci, ta kuma kasance rana mai tarihi, musamman abin da ya shafi ci gaba a ƙaramar hukumar Darazo. Wannan abu da aka kawo shi Darazo ba ƙaramin abu ba ne, abu ne wanda zai zamto abin alfahari ga dukkanin al'ummar da suke cikin garin Darazo, ba ma Darazo cikin gari ba, entire Darazo Local Government. Kuma su waɗannan matasa da suka yi tunani suka kawo wannan program ɗin cikin wannan gari namu, babu shakka abun mu yaba musu ne. Sun yi ƙoƙari sosai, ƙoƙari ta yadda mun sani cewar kawo irin waɗannan abubuwa ba ƙaramin abu ba ne. Kuma idan za a duba, abu ne wanda duka duniya ake gabatar da shi. Alhamdulillah, yau gashi nan an kawo mana shi cikin garin Darazo, kuma kaga ba ƙaramin gagarumin abu ba ne. Saboda haka muna godiya wa Allah Subhanahu wataala. Su ma kuma waɗannan matasa da suka shirya wannan taro, suka yi shiga dukkanin yadda za su shiga, suka yi dukkanin abin da ya kamata don ganin cewa wannan taro ya gabata, babu shakka muna jinjina musu, kuma muna masu roƙon Allah Subhanahu wataala, kamar yadda suka yi na wannan shekaran lafiya, muna roƙon Allah ya sa na wata shekara da za su yi shi ma su yi shi cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda na faɗa, gaskiya muna gode musu, muna gode musu, Allah ya ƙara musu ƙarfi. So alhamdulillahi, kuma kamar yadda kuke ganin waje dai yayi kyau, kuma dukkanin mutane ga ana ta gabatar da wasanni daban-daban, kowa yana cikin farin ciki. Babu shakka wannan waje yayi, kuma alhamdulillahi dukkanin mutane idan ka duba za ka ga kowa ya kasance cikin farin ciki, kowa ya kasance cikin murna. So babu abin da za mu ci sai dai mu gode wa Allah Subhanahu wataala. Na kuma ƙara jinjina wasu waɗannan matasa waɗanda suka ɗauki nauyi ko kuma suka yi organizing wannan program.